Ya fahimci haƙiƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya riga ya samu kuma dukkan wani abun da yake biɗa da abin da yake buri. Shi yasa yake faɗa mana cewa mawahibu rabbil arshi Muhammadun wa rahmatuhu fa huwa rahim fa akrima. Yake cewa wato dukkan wani baye-baye da baiwa na ubangijin al'arshi shine Annabi Muhammad. Duk abin da aka baka, in ba a baka Annabi ba, ba a baka komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wato kaman abin da Larabawa suke cewa wato jawful fara, wato in ka same shi to ka riga ka sami komai, babu kuma abin da ya kucce maka, kar kai baƙin ciki kuma akan komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suke mana nasiha kullum akan cewa duk halin da ake ciki, idan wani ya fi ka wani abu, to ka yi ƙoƙari ka fi shi soyayyar manzon Allah. Duk wanda ya fi ka soyayyar manzon Allah ya riga ya fi ka komai, ya fi ka arziki ta duniya, ya fi ka arziki ta ƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wato masdari, ko in ce makwarara, matattara na dukkan wani alkhairi da yake fitowa daga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda yake faɗa mana cewa Allah shine mai bayarwa, shine mai baiwa, amma ni kuma ni ne nake kasawa. Yake cewa duk wanda ya zo mini ta hannun dama in tura shi zuwa ga aljanna, duk wanda ya zo min ta ɗayan hannun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hannunsa duka dama ne, saboda wanda ya zo min ta ɗayan hannun in tura shi zuwa ga wuta. Saboda haka duka faika ribhul khalqi turran wa husruhu, kamar yadda Allah ta'ala anhu yake faɗa mana cewa ya Rasulullahi, a hannunka ne dukkan wani riba da wani hasara na halitta yake. Saboda haka kowa ya san ta irin yadda zai je wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya samu wato ganima. Yawwa, shine Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da faɗa mana cewa warafa zikrahu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka wato ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine yake faɗa mana cewa alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Yake faɗa masa cewa ya Rasulullahi, mun ɗaukaka ambatonka a duk lokacin da wa idza zukirtu zukirta ma'i, duk lokacin da aka zo za a ambace ni sai a ambace mu tare da kai sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da wani mai shahada ko kuma wani mai iƙama ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah, to dole sai ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wato shine wato juz'i ne daga cikin juzu'o'a na imani wanda yake babu yanda za a yi imanin mutum ya cika ko kuma a'a musuluncin ya cika, dole sai da wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ji wani mai waƙe yana faɗa wa dammal ila husman nabiyyi ila ismihi idza qala fil hamsil mu'azzinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fazul arshi mahmudun fa hadha Muhammad. Yake cewa wa dammal ila husman nabiyyi ila ismihi, Allah subhanahu wa ta'ala ya taro sunansa ya zuwa sunan Annabi Muhammad. Sai ka ji yana cewa wa atiullaha wa rasulahu. Haka Allah kullum yake faɗa mana, ku bi Allah, ku bi manzo. Wato Allah ya ruɓanya sunansa da sunan wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan mai wazana a lokacin da ya zo wazana a cikin sa as-salawatul khamsu ɗin nan, to duka idan ya zo dole sai ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine yake cewa idza qala fil khamsil mu'azzin ashhadu, a lokacin da wato mai wazana ya zo yake faɗin cewa ashhadu an la ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yace kuma wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu. Sannan kuma har wa yau ma wai girman da gatan da Allah yake nuna wa manzon Allah bai tsaya a nan ba. Yace sai ya tsaga sunansa daga cikin sunan, wato Allah ya tsaga sunan manzon Allah daga cikin sunansa. Yace fazul arshi mahmudun, Allah shine al-mahmud. Manzon Allah ya ce shi kuma wa haza Muhammadu, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sunansa Muhammadu. Saboda haka shi yasa wani mai waƙe yake cewa komai na ƙauna idan ka zuba ya zubu, duk abin da ka auna sai ka ga cewa fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba fa nan kusa ba ne. Tafiya ne ake yi na soyayya tsakanin shi da Allah, babu kama hannun yaro. Saboda haka tsakanin Allah da manzon Allah sai Allah ɗin. Muna roƙon Allah dai ya ba mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yake cewa wa fataha lahu, sannan har wa yau Allah ya yi buɗi masa. Yake faɗa masa cewa inna fatahna laka fatahan mubina yaghfir laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'ma. Yake kuma faɗin cewa wa ghafara lahu, kamar ya ba mu labari. Sannan wa azhaba anhu rijsa, wato wa azhaba rijsa an ahli baiti. Sannan har wa yau wato.